Ya amince kuma ya yarda, zan ci gaba a cikin shirin nan namu na musamman, wato Wace ce Iran kafin Musulunci, kashi na biyu. Kada a manta, a wancan kashi na ɗayan na tsaya a daidai wurin da nake magana akan ilimin Yunani, wanda ake cewa asalinsa na Girkawa ne, kuma a haƙiƙanin gaskiya sata aka yi wa mutanen Fasha, wato Iraniyawa kenan. An juya tarihi saboda ba a da buƙatar ganin haskensu, kuma yana da wahala, yana kuma da zurfi ga yadda mutum zai iya fito da asalin haƙiƙar gaskiyar. Al'amari ne mai wahalar ganewa a cikin tarihin ma sai kayi da gaske kafin ka fito da wannan haƙiƙa. Zan ci gaba da warwarewa da kuma tabbatar muku da cewa ilimin Yunani da yawa daga cikin falsafofin mutanen Girka, wanda ci gaban duniyar yau ya dogara akan iliminsu da fasaharsu. Idan da za a kwashe wannan ilimi, to kusan zaka ce duniya za ta koma bakar jahila ne kawai, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ƙirƙira da fasaha da ci gaban zamani da ake jin ana da shi a yau. Magana ce mai wahalar karewa, musamman ga waɗanda suke bibiyar tarihin yau da gobe. Rubuce-rubuce ya yi nisa, har falsafofi ma sun yi nisa a kai. An gina mafiya yawan al'amuran duniya a kansu, amma wannan rubutu ne kawai. Amma maganar gaskiya, fact, ma'ana hujjojin ƙuru-ƙuru da hujjojin da suke ci karo da juna, da bibiyar ƙwaƙwafin bibiyar me yake faruwa, waɗannan abubuwan da su za mu fitar don su gazgata mana, mu kuma karɓo ƙwarewarmu da fasaharmu daga hannun waɗanda ake kira Girkawa zuwa asalinta, wato mutanen Fasha, waɗanda su ne a yau ake kira mutanen Iran. Wannan aiki ne dogo da aka gina shi, kuma an gino wannan aiki tun wajen ƙarni na 16 aka fara gina waɗannan al'amura. Amma duk littafin da aka rubuta shi gabanin ƙarni na 16, wato shekara 400 da suka gabata, ba za a ga wani lissafin Girkawa mai yawa a ciki ba, sai dai a ga lissafin Fashawa. Amma dai mu je zuwa, za a gane komai a yadda yake insha Allah. Wato rahoton da zan gabatar muhimmi ne, saboda rahoto ne wanda aka gudanar da dogon bincike kuma ya bayar da natijar da muke buƙata a yanzu. Bath University ta ƙasar Ingila tare da haɗin gwiwar babbar cibiyar koyar da ilimin Yunani ta ƙasar India suka haɗa kai suka yi wannan bincike, wato Institute, ko kuma in ce Unani Institute of Indian Heritage, wacce take garin Hyderabad da ke India. Wannan rahoto ko wannan mujalla har sun buga ta a matsayin littafi wanda suka kira shi da suna The Historical Journey and the Evaluation of the Unani System Medicine, kuma yana nan za a iya samunsa a ResearchGate, amma za a ɗan biya 'yan ƙananan daloli kafin a samu downloading ɗinsa. Bari mu ci gaba kai tsaye. Abinda wannan mujallar take cewa shine The Unani System of Medicine or the Unani System of Philosophy trace its roots to Mesopotamia, Babylonian civilization, and the ancient Egypt, dating back approximately 10,000 years. It underwent significant transformation in ancient Greece and the various regions. Wannan ilimi na Yunani, ilimi ne da asalinsa ko kuma jijiyarsa, in ana son a tono ta, ma'ana in ana son a gano tushensa, asalinsa inda ya fara tsurowa, shine gagarumin masarautar nan wacce ake kira Mesopotamia, wacce na yi maganar ta a karatuna na baya. Sannan sai masarautar Babylonia wacce Sarki Jairus ya rusa, sannan sai kuma tsohuwar Masar. Wayannan masarautu guda uku, ko kuma ci gaban wayannan dauloli guda uku, jijiyar wannan ilimi na Yunani a nan ta fito. Amma dai kamar yadda suka fara bayyanawa, asalin ilimin daga dai wannan gagarumin masarauta ce ta Mesopotamia. To yanzu ina ne Mesopotamia a wancan lokacin, ko kuma ina ne wannan Mesopotamia ɗin take a yanzu, don mu gane inda take? Masarauta ce da aka yi ta a wani gagarumin guri wanda ya haɗar da ƙasar Iraki, ƙasar Iran, Turkiya, Syria da wani ɗan guntun yanki na Kuwait. Wannan ƙasashe da suke son guda biyar a yanzu su ne suka haɗa wannan masarauta ta Mesopotamia.
Wannan bincike ya ci gaba da cewa sai daga baya wannan ilimi ya shiga cikin ƙasar Girka, kuma wannan ilimi ya inganta ilimin tsohuwar Girka da kuma sauran garuruwa da suke cikin wannan yanki. 'Yan uwa, abin lura a nan shine wannan bincike ya nuna mana cewa wannan ilimi na Yunani ko falsafa ta Yunani falsafa ce wacce asalinta ya taso daga Mesopotamia, wanda wannan guri mahallin shahid da muke son mu faɗa shine maganar Fashiya, kuma gashi ta faɗo a ciki. Kuma wannan ilimi ya rayu, an fara amfani da shi shekara 10,000 da suka wuce a baya. Mai son ya ji iga cikakken bayani zai iya ziyartar wannan guri da na faɗa. Daidai na kawo hujja ta, zan ci gaba. To wai menene Yunani medicine ɗin nan wanda ake targima a kansa? Me alaƙarsa da ci gaban duniya a yau? Da fa wannan ilimi ne aka sa aka gina dukkanin wani ci gaban duniya, harkar technology lafiya, ci gaban lafiya, ci gaban wato magunguna na zamani, ci gaban sararin samaniya. Duk ilimin sararin samaniyan nan ta wannan ilimi aka shirye shi. Ilimin lissafi wato mathematics, ilimin physics na motsi, ilimin geography, sanin taswirar ɗan adam, sanin taswirar duniya, sanin jikin ɗan adam, sanin tsirrai, sanin dabbobi, sanin tsuntsaye, a taƙaice dai sanin dukkanin halittar Allah. Duk wani ilimi mafi yawansa da duniya take takamar ta sani, da wanda ta sani da wanda za ta sani nan gaba, duka tushensa daga wannan Yunani din ne. Zan yi bayani za a gane nan gaba kaɗan, amma bari in yi bayani akan meye Yunani din ma. Yunani wata falsafa ce wacce ta gamsu da cewa duk wani abu da aka gan shi yana faruwa ko yana wanzuwa a duniyan nan, mai rai ne ko mara rai ne, aiki wanda aka yi da wanda za a yi da wanda ake yi, motsi, ƙididdiga kowane irin lissafi da dukkanin abin da ake kira halitta a cikin ƙwallon duniyan nan, in dai yana da rayuwa ko kuma iya taimakawa masu rayuwa su rayu, to wannan abu abubuwa guda huɗu ne suka samar da shi. Wayannan abubuwan su ne: na farko akwai ƙasa, akwai ruwa, akwai wuta, akwai iska. Za ku ji mafiya yawan malamai masana ɗabi'a da kuma ilimai na aufaq, ko in ce ilimin alƙalumma, sukan ce nari, hawa'i, ma'i, turabi. Komai na duniya daga waɗannan abubuwan guda huɗu yake, kuma duk kimiyyar da za a sani ta duniya ba ta isa ta fita daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu ba. Wani zai ce, to ya za a yi Allah fa shi yake halitta, ya kuma za ka ce waɗannan abubuwan guda huɗu su ne suke samar da halitta? Gaskiya ne, Allah shi ke yin halitta, kuma da halittar da ya so yi yakan ce ta kasance ne sai ta kasance. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Amma Allah da ya tashi halittar duniyarmu ba kawai cewa ya kasance ta kasance ba, a'a, sai da Ubangiji ya ɗauki kwanaki 6 yana halittar duniya. Kowace rana akwai abin da Allah yake halitta. Sannan mun ji dai mutum da ake kallonsa mutum, Allah ya ce in ya ga dama zai ce kawai Adamu kasance, kawai sai ya kasance. Amma Allah sai da ya sa aka ɗebi ƙasa, aka kwaɓa ta, aka gina butun-butumin mutum, sannan ya busa masa rai. Wannan shine annabin Allah, Annabi Adamu. Kenan Allah sai da ya amfani da wani abu sannan ya halicci wani abu, saboda zai turo shi gidan duniya. Amma dukkan mala'iku cewa ya kawai ku kasance, suka kasance. Wannan duniyar da ya sako mu a cikinta yana nuna mana komai za mu yi sai mun yi amfani da sanadi. Allah yana cewa fa'ataina kulle shay'in sababan fa'atba sababa. Mun sanya komai ya zama da sababi, ku bi sababi. Wannan ilimi a cikinsa ne duk wani abu da aka samu ci gabansa, wanda nan gaba zan zo Golden Age, Islamic Golden Age, inda zan bayyana ci gaban da musulmi suka kawo ta hanyar amfani da wannan ilimin ne, wanda har yau duniya da shi take alfahari, kuma shi ne ɗan ba ko foundation ɗin ci gaban technology duniya a yau. Bayan faɗuwar gwamnatin musulunci ta Spain, wato Andalus, wanda wannan daula ta musulunci da aka kafa, a nan ne aka gina jami'ar farko a ƙasar Europe. Gaba ɗaya Europe babu university, babu jami'a, ƙarƙashin gudanarwar musulunci a yau. Bayan faɗuwar gwamnatin musulunci ta Spain, wato Andalus, wanda wannan daula ta musulunci da aka kafa, a nan ne aka gina jami'ar farko a ƙasar Europe. Gaba ɗaya Europe babu university, babu jami'a, ƙarƙashin gudanarwar musulunci aka gina wannan jami'a wacce a yanzu suke ce ta Cordova. Bayan musulunci ya shiga wannan guri, a ƙarshen kalifancin Khalifa Usman bin Affan, Musulunci ya shiga ƙasar Spain kuma ya yi nisa a cikinta. An canza al'amura da yawa, an gina wannan jami'a yayin da ake turo malamai daga ko'ina a duniya. Muhimman guri, gurin da yake nan ce cibiyar Musulunci ta duniya a wancan lokaci, a lokacin kalifancin Sayyidina Ali, khalifa na huɗu. An riƙa turo jigajigan malamai daga ƙasar Bagadaza don su gina wannan jami'o'i. Abinda mutane ba su sani ba shine an inganta al'amura da yawa a wannan lokaci wanda duniyar yau take amfani da shi, kamar saƙa, kamar ƙirƙirar takarda. Duk da mutanen Chinese sun yi nisa a wannan lokaci, to amma ilimi da ya zo ƙarƙashin wannan jami'a an inganta al'amarin ta yadda takanolajin samar da takarda ya canza. Abinda nake so in faɗa ba wani tarihin nake so in yi ba. A dai wannan lokaci ne manya-manyan rubuce-rubuce na kimiyya da malamai suka samu da duniya ta riska da manya-manyan marubutanmu suka yi nazarinsu suka jibge shi a wannan babbar masarauta ta Andalus, wato da ke ƙasar Spain kenan. Bayan faɗuwar wannan daula, waɗannan miyagun Turawan suka kwashe wa'annan takardu, suka kwashe wa'annan kayayyaki gaba ɗaya, suka koma suna caccanza musu muhallai. A ƙarni na 16, a wannan ƙarnin da muke ce da shi Renaissance, ma'ana lokacin da Bature ya waye. Domin bayan ƙarni na 16, Bature ba ƙaramin bagidaje ba ne, wawa ne, mara ilimi, domin zuwan Musulunci ne ya koya wa Turawa wanka. Suna da wata aƙida mai suna dirty style. Bature yakan yi shekara bai wanka ba, ba a maganar warin jiki kuwa. Musulunci ne ya riƙa buɗe musu banɗakuna kyauta, dole suna zuwa suna yin fitsari suna wanka, amma da yawa mutane ba su san wannan ba. Musulunci ne ba su suturar sawa mai kyau, da yawa style ɗinsu na kaya na wancan lokacin na Musulunci ne. Wannan fa ina magana gaba ɗaya Turai ne, saboda ƙauyen duniya ne. Sun sace mana waɗannan takardu na kayan tarihi da suke gidajen tarihin ma'aji, sun ɓoye su kuma sun zo suna nazarin su. Daga baya suka fara ƙoƙarin canza musu mahallai daga Musulunci zuwa sunayen kafircinsu. Akwai wani abu da 'yan kimiyya yau suke cewa element of life, ma'ana su ma sun ce duk wani abu da ka gan shi a duniyan nan to an samar da shi ne da wa'annan abubuwa. Da abin za ka kalle shi ka zare wa'annan abubuwa guda shida, to da babu wannan abin, da bai kasance a cikin samuwa ba, kamar dai yadda mutanen Yunani suka faɗi nasu. Amma su mutanen Yunani sun ce guda huɗu ne, su kuma mutanen yau na wato modern medicine su kuma suka ce guda shida ne, amma hikima ce kawai. Wa'annan element guda shida su ne kamar haka: akwai carbon, akwai hydrogen da nitrogen da oxygen, sai sulfur, sai kuma na ƙarshe phosphorus. Sun ce 97 cikin 100 duk wani abu da ake kallon sa a duniyan nan daga waɗannan al'amuran ya faru. Shi ma kaso ukun saboda akwai wasu abubuwa da har yanzu ba su gano su ba, ba su gano ya suke ba. Misali kamar rana, ba wanda ya iya zuwa inda rana take, balantana ya kwatanta ya take. Ana iya lissafin haskenta ne da kuma sinadarin wato ƙarfi, energy da ke cikinta kawai. Akwai abubuwa da yawa da kimiyya bata gano asalinsu ba, shi yasa suka ce 97 cikin 100. Amma su wa'yancan masana da yake sun san sanin komai fiye da wa'yannan na yanzu na zamani, su ne suka ce iya wa'yannan abubuwan guda huɗu su ne kawai tushen komai. Amma bari ku je yadda hikima take da wayan da aka yi wa wancan tsari na Yunani. Wancan sinadarin na farko da suka ce carbon, to carbon fa wuta take nufi, shine fa wuta a ciki. Amma a cikin wuta akwai carbon da oxygen da kuma nitrogen, yan kaɗan ne a ciki, amma dai carbon shine wuta kawai. Sai ka ce hydrogen, hydrogen wannan ba sai an gaya maka ba, ruwa ne. Sai a dawo maganar wato iska, sai a dawo maganar nitrogen. Nitrogen kuma wannan iska ce kai tsaye. Saura sinadarai guda biyu suka rage musu, wato sulfur da kuma phosphorus. Sulfur ai kai ma ka san dai ƙasa ce, inda daga ƙasa ake haƙo ta, ita ce farar wuta wacce kowa ya san ta, ya san yadda ake nemo ta. Sai abu na uku, shi na biyu na ƙarshen shine phosphorus. Phosphorus shine yake constituting ɗin atom, wanda a iya fahimtar zamanin yau sun ce atom shine tubalin ginin halittar ɗan adam ma gaba ɗaya. Idan mun kalli tsarin abin da ake ce da shi anatomical structure, abin da yake tubalin ginin halittar ɗan adam, ina zaton in ban manta ba akwai atom ɗin, daga nan sai molecule, sai organelle, sai kuma cells, daga nan sai organs, sai kuma system, sai kuma organism, shine mutum ɗin gaba ɗaya. Ina zaton waɗannan abubuwan guda bakwai su ne jerin ginin halittar ɗan adam. Daga cells sai ya koma molecule, Daga molecule sai ya koma organelle, daga organelle ya tashi ya koma cells, daga cells ya tashi ya koma organs, daga organs ya tashi ya murtsike ya koma zuwa system, daga system sai ya zama mutum. Wannan mazubin duka idan ka bi harkar Yunani, tuni sun yi lissafin sun gama a cikin daƙiƙoƙi, abinda bai wuce minti 1 ba sun sallame shi. Dan dai ba nutsawa zan a cikin ilimin Yunani din ba, da har abin da ya fi wannan ɗin su sun ce 70, 97, to zan iya fitar da 100 ɗin cif cif a cikin ilimin Yunani ɗin. To wannan atom ɗin shine, wato shine tushen ginin halitta. Idan mun tuna, Allah Subhanahu wata'ala yana cewa daga ƙasa Allah ya halicce mu, daga ita zai raya mu bayan mun mutu. Kuma Allah ya halicci Adamu ne da me? Da ƙasa. Ilimin yau ya ce ƙasa kala huɗu ce: akwai mineral, akwai organic, akwai water and air. Da wani yaren kuma ka ce black soil, ita ce kamar ka ce loamy, sai red soil kamar ka ce clay, sai white soil kamar ka ce sandy, sannan sai brown ka ce mata silt. Amma a Yunani ƙasa kala tara ce, kuma kowace akwai ta a jikin ɗan adam. ‘Yan uwa, wannan ilimin fa mutanen Fasha suna da shi sama da shekara 10,000 da suka gabata. Suna da technologynsu, suna da ƙirƙire-ƙirƙirensu, kuma suna amfani da irin waɗannan ilimai. Kenan technology a gurinsu ba sabon abu ba ne. Kuma mahanga ta biyu shine wannan ilimin na Yunani ba za ka je ko ina ka same shi ba a duniya sai guri biyu inda za ka samu nan ne ake da manyan makarantu har da jami'o'i akan wannan ilimi. Ƙasa ta farko ita ce India, ta biyu ita ce ƙasar nan ta Iran ta yanzu. Duk da Iran ba sa ce masa Yunani, suna ce da shi Persian medicine ko Persian philosophy, saboda sun san asalinsa, sun san kwacen da aka yi musu. Amma idan ka duba a ƙasar ta Greek ta yanzu, ba za ka samu wanda ake koyar da wannan guri ba, kuma za ka samu jami'a cikakkiya don wannan ilimi ba. Idan nasu ne, me ya hana su yi? To dai ina fata an fahimci yare na da yawa, domin na san za a ce maganar ta ɗan yi tsauri a yanzu. Sai gaba ta biyu da za mu shiga. Zan bar wannan gabar a nan saboda zan ci karo da ita a gaba idan na zo Islamic Golden Age. Daga nan ɗorawa kawai zan, yan uwa, domin kun samu background. Gaba ta biyu da zan shiga ita ce addinin Iran ko addinin Fashiya kafin zuwan addinin Musulunci. Ƙasar Fasha wacce ta zama Iran a yau suna gudanar da wani addini mai suna Zoroaster, ko kuma ka ce Zoroastrianism. Wannan addini shine addinin mutanen Fashiya. Ba su da wani addinin da ya wuce shi, kuma ba su yi wani addini bayan shi ba. Duk da an samu waɗanda suka yi Kiristanci, amma dai kaso mafi tsoka na wannan daula ta Fashiya, wato Persian Empire, addinin ta a hukumance shine addinin Zoroaster. Menene wannan addinin? Menene asalinsa? Me kuma ya kawo shi? Zoroaster iya daga cikin addini mafi daɗewa a duniya wanda ɗan adam ya fara bautar wani da sunan Allah a kan shi. Kuma ana danganta wannan addini da wani bawan Allah wanda ake kira da suna Zarastura. Wannan Zarastura ɗin, mabiya wannan addini suna da imanin cewa wani annabi ne daga Allah, suna ce masa Prophet Zoroaster. Shi ya kawo musu wannan addini, kuma ya kasance shi ne addini, ko kuma in ce iya daga cikin addini na farko-farko a wannan duniyar waɗanda suke ɗayanta Allah, wato monotheistic faith. Masu bincike za su iya bincikawa, zan yi spelling ɗin sunan addinin, sai a yi googling ko kuma a tuntuɓi littattafai da zan bayar nan gaba don a ƙara samun gaskiyar abin da nake faɗa. Zoroaster, Zoroaster. Wanda ya bincika zai game da gaskiyar lamari. Bari in ci gaba. Wasu ma daga cikin wato scholars ko kuma manyan haziƙan malaman tarihi suna ganin Cyrus the Great, wannan sarki da ya ƙirƙiro ko kuma ya gina wannan masarauta wacce daga baya ta zama Fasha, suna zaton cewa ma shi ne wannan Zoroaster ɗin, wanda jiya na bada, ko in ce wanda a makon da ya gabata na baya da labarinsa, wanda ya kafa wannan masarauta a tun wurin ƙarni na shida ko bakwai kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma bincike na zamani, wato archaeologist, sun binciko cewa akwai wasu hujjoji da suka samu da wasu kayayyaki da suka samu na tarihi wanda suka tabbatar musu da cewa wannan masarauta an fara ko an gine ta tsakanin shekara 1200 zuwa shekara 1500 gabanin aiko annabin Allah ko gabanin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Zoroaster ya kalubalanci addinin Hinduism Saboda ya yi imani da alloli da yawa, kuma wasu daga cikin masana ma suna ganin tunda ya yi yaƙi a Indus Valley, inda na ba da bayani na a na ɗaya, suka ce ya yaƙe su ne domin wannan. A ƙa'idarsa baya taɓa addinai, baya taɓa al'adu, amma da ya je Indus Valley yi musu gyare-gyare akan abin da ya shafi addininsu, ya kuma hana su bauta wa alloli da yawa. Mabiya wannan addini na Zoroastrianism suna da wani aƙida cewa, kuma sun yi imani da cewa Zoroaster shi wani mutum ne na musamman mai samun wahayi daga Allah, kuma ya fara gwagwarmayar yaƙi da masu ƙin addinai, wato pagan, tun a wannan lokaci, tun iya da shekara 30 a duniya. Zoroaster began teaching his followers to worship a single god called Ahura Mazda. Zoroaster ya ci gaba da kira ga al'ummarsa, ga mabiyansa, akan lalle su bauta wa Allah ɗaya. Wannan Allahn suna kiran shi da suna Ahura Mazda, wannan da yarensu ne. A shekarun 1990 ɗin nan, masu binciken kayan tarihin ƙasar Rasha sun tono wasu kayayyakin tarihi a ƙasar Turkmenistan, inda suka gano wata tsohuwar temple wacce suke bauta da ita, a inda suka gano mahurar wutarsu inda suke hura wuta. Dama alamar wannan addinin nasu suna amfani ne da wuta. Wannan gurin tarihi da suka binciko ya ɗauki wato millennium 2, shekara 2000 kenan. Kuma wannan ya kasance a wurin mabiya wannan addini, tunda har yanzu akwai su a duniya. Sun riƙi wannan guri a matsayin guri mafi daɗewa na tarihi a cikin addininsu. Da yawa musulmi mun ɗauka mutanen Fashiya, ko a ce mutanen Farisa, wuta suke bautawa. Gaskiyar magana ba haka ba ne. Da na nazarci wannan addini, na gano dalilan da ya sa suke bauta wuta, har ake ganin kamar wuta suke bautawa. Idan mai saurare ya rubuta wannan suna na wannan addini a Google, Zoroastrianism are worshiping fire, kawai abin da zai tambaya kenan. Zai ga abubuwan da za a bashi, sannan zai ga littattafai da zai gaji da karantawa domin samun hujja daga masu addinin. Zoroastrian worships God in the fire temples through the medium of fire. Hence, it is wrong when some people regard Zoroastrians as fire worshippers. Zoroastrian suna bauta wa Ubangijinsu ne a cikin ɗakin bautarsu wanda ke ɗauke da wuta, ta hanyar amfani da sanya wutar a tsakiyarsu ko su yi da'ira su kewaye ta. Suka ce, amma mutane su ne mana mummunar fahimta da ba daidai ba, ana kallon mu a matsayin masu bautar wuta. Idan ka kalli wato shika-shikan wannan addini, kamar mu a Musulunci muna iya cewa shika-shikan Musulunci guda biyar. To su ma in ka kalli nasu za ka yi mamakin abin da za ka gani. Akwai kamanceceniya mai yawa tsakanin wannan addini da kuma addinin Musulunci. Sun riƙi wuta a matsayin tsarki, abin da zai tsarkake su daga zunubai, kamar yadda duk annabawan da annabawan da suka zo gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hana su cin ganima. Idan suka yi yaƙi, suka yi ganima, suka tara ganimarsu, kaiwa suke saman dutse, sai Allah ya turo wuta sai ta cinye su. Wannan shine tarihin dukkanin kowannenmu ya sani. Idan har Allah bai turo ta ci wannan ba, to wannan iya nuna Allah bai karɓi wannan aikin nasu ba, sai a je a ta neman tuban Allah. Idan kuma har Allah ya turo wannan wuta ta zo ta lamushe wa'annan kayayyakin ganima da aka ciyo na yaƙi, to sai a yi ta murna Allah ya karɓi yaƙin da suka yi. Na san ba mai musu akan wannan. A zuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halatta wa manzon Allah da shi da sahabbansa su ci ganima. Bayan nan babu wani annabi da ya ci ganima, sai dai wuta ta zo daga sama da cinye. Kun ga wannan, dan mun ga wannan ba bakon al'amari ne a gare mu ba. A shari'a wani annabi dan sun yi wannan ba laifi ba ne, sai dai mu namu annabin nabiyin rahmatu ne, saboda shi da kadarinsa da girmansa a gurin Allah, Allah ya halatta mana wannan sallallahu alaihi wasallam. Some scholars say that tenet of Zoroastrianism helped to shape the major Abrahamic religions, including Judaism, Christianity, and Islam, through influence of the Persian Empire. Masana sun ƙara tabbatar da cewa salon wannan addini na Zoroastrianism da kuma ɗabi'un da ya bari cikin wannan al'umma ya taimaka ƙwarai da gaske gurin sake fitar da taswira ko fasalin addinin ko addinan Annabi Ibrahim, waɗanda suka haɗar da addinin Juda, wato Judaism, wanda mun ga wannan addini ko kuma ɗan wannan addini, wato Cyrus the Great, shi ya taimaka gurin tabbatar da yaɗa wannan addini a garin Juda.
Shi ya gina Judan ma gaba ɗaya. Addini na biyu shine addinin Christianity, addinin da Allah ya turo annabin Allah Annabi Isa ɗan Maryamu. Sai addini na ƙarshe shine addinin Islama, addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wayannan addinai guda uku su ne ake ce da su dangin addinan Annabi Ibrahim. Kowanne cikin wannan addinin yana danganta kansa da Annabi Ibrahim. Duk da dai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Sadaqallahu alazim. Saboda haka masana tarihin duniya da manyan scholars sun gamsu 100% cewa kasancewar mutanen Fasha suna kan wannan addini na Zoroastrianism, wato addinin Zoroaster, ya taimaka musu sosai gurin ƙara yaƙini da kuma imani da addinin Musulunci, saboda shi ma addini ne da bai yadda da alloli ba, ya yadda da Allah ɗaya ne. Su ma addinin su ya yadda da Allah ɗaya ne. Kamar yadda muke zuwa mu kalli Ka'aba mu bautawa Allah, ba Ka'aba muke bautawa ba, Allah muke bautawa. Falyabudu rabb hazal bait, ku bautawa ubangijin wannan ɗakin. Duk wanda ya bautawa Ka'aba to ya rabu da Allah. Ubangijin Ka'aba ake bautawa, kamar yadda su ma suka ikirari ba wuta suke bautawa ba, ubangijin wuta suke bautawa. To amma duk addinin da ya ɗauki lokaci irin wannan, dole ne za a samu ƙare-ƙare, za a samu lalacewa da san rai na yawa zai shigo cikinsa, kamar yadda ya faru ga addinin Kiristanci, kamar yadda ya faru da addinin Yahuda. An samu ƙare-ƙare da yawa, an rubuta abubuwa da yawa, an ce Allah ne ya ce, bayan ba Allah ne ya faɗa ba. To dalilin da Allah yake turo annabi kenan, bayan saƙon ya salamce, to sai Allah ya turo wani annabin don ya dawo da al'umma kan hanya. Dalilin da yasa Allah ya bawa addinin mu kariya, ya bawa Alƙur'anin mu kariya kenan, saboda babu annabi bayan Annabi Muhammadu. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Saboda haka manzon Allah babu annabi bayansa. Idan ko ba annabi bayansa kuma ba a kare saƙonsa ba, kamar yadda aka bar wa'ancan ma aka tattaɓa su, to in ba a kare wannan saƙon nashi ba, to lalle za a wayi gari babu wannan addini, saƙon na annabi zai lalace. Shi yasa Allah ya alƙawarin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani kuma mu ne za mu kare shi. Sadaqallahu alazim. To shine abu guda ɗaya kwal, la ya'tihi al-batil, ƙarya ba ta zuwan masa ta gabansa, ta bayansa, ta gefensa, ta hagunsa. Allah ya alƙawarin kare wannan Alƙur'ani saboda ba zai turo na annabin ba bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wani Alƙur'ani Allah bai alƙawarin ba shi kariya ba. Shi yasa za a iya samun daidai, za a iya samun ba daidai ba, amma daidai marashin kuskure shine Alƙur'ani. Za a iya samun ƙare-ƙare kamar yadda ma an samu. Idan ka yi amfani da hankalinka da tunaninka, za ka gano da kanka, za ka fahimto cewa wani hadisin idan an karanta shi bai dace da dattijan unguwarku ba ma, bai ma dace da dakacin unguwarku ba, ko mai unguwar unguwarku, ko wani dattijo mai tarin mutunci a cikin unguwarku. Da wahala ka kalle shi ka iya gaya masa abin da aka ce hadisin nan ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama yan uwa ku sani, Allah bai yi alkawarin zai kare wa'annan hadisai ba, amma a Alƙur'ani ina ƙara ba da ma'auni ma anan. Duk lokacin da aka karanta maka hadisi ko aka gaya maka wani hadisi, ku tambayi malamin, musamman idan ka ji hadisin bai kwanta ma a ranka, bai dace da mutuntaka ta manzon Allah, bai dace da hankali ba, to ka tambaye shi ina mahallin wannan hadisi a cikin Alkur'ani, saboda shi Alkur'ani Allah ce zai kare shi. Idan ba a samu ba, to jefar da wannan hadisin kawai, kowa ya aka ce ya rawaito shi kuwa. Idan ka samu wani abu da abin da Alkur'ani ya faɗa, ka hau kai ka ci gaba da tafiya a kansa kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan ma'auni zai sa mu kaucewa yin addini da san rai da san zuciyar wasu. Allah za mu bautawa, Allah muke bi, ba wani ya kamata mu bautawa ba. Ba za mu bautawa Allah da ra'ayin wasu ba, za mu bautawa Allah ne da maganganun Allah da kuma ingantattun maganganun manzon Allah wanda ya ke fassara wa'annan maganganun na Allah. Jama'a ku sani, hadisi da Alkur'ani ba fasa rabuwa. Duk sanda kuka ga Qur'ani da hadisi sun rabu, wallahi ba daga manzon Allah ba ne, domin Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da manzon Allah zai faɗa, ko menene shi kuwa, to wannan abin Allah ne ce ya faɗe shi. Duk da naga akwai masu rai suna bambantawa tsakanin rayuwar manzon Allah da kuma wahayi, sun ce wannan ayar tana sauka ne kan wahayin annabi kawai, saboda haka za a iya samun kuskure ko wani abu irin wannan. Maganar gaskiya a nan shine dukkan annabawan Allah masumai ne, dukkanin annabawan Allah ba sa laifi, ba su san shi ba, Ba su taɓa yin laifi ba, ba kuma za su yi shi ba. Wannan dasisa ce aka shiryo ta akan cewa za a ɗora wa annabawa laifuffuka. Saboda me? Saboda ana son a isar da saƙon cewa mu ma namu annabin yana kuskure, ba a komai ne za a bi shi ba. Wallahi tallahi yan uwa, wannan zallan yahudanci ne, ba addinin manzon Allah ba ne. Sai kun kula sosai, ku san inda za ku karɓi addinin ku yan uwa. Magana wuta ce fa da aljanna. Malamin da yake cike da tsoron Allah, yake bin Allah, a gurin sa ya kamata ka karɓi addinin ka, ba yan tumbele ba, ba yan TikTok ba, ba masu zage-zage ba. Yanzu malamin da yake zage-zage kuma sai ya hana ka zagi? Ba annabi ne ya ce zagin musulmi fasikanci ba ne? To wannan ya dace karɓi addini a gurin sa? Sai dai dama can kai din masu rai kake nema, to kuma zaka samu sarra, za kuma kai da na sani lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo maka, kuma ba ka da hanzarin da za ka gaya wa Allah lokacin da ya tuhume ka kan wannan. Kar ka ce kai ba malami ba ne, ba ka da ilimi, ba za ka iya gane tsakanin ƙarya da gaskiya ba. A'a, Allah ya ma komai, tunda ya baka rai, ya baka hankali, kuma kana iya yin tunani, kana iya gane daidai da ba daidai ba. Kowa ya kalli abin da yake daidai ya sani, kowa ya kalli abin da yake ba daidai ba ya sani. Akwai son rai da yawa a cikin waɗannan farƙoƙin, a kula sosai, domin mutane ne masu jagorantar su. Gurin da suka yi daidai mu karɓi daidan, gurin da suka yi ba daidai ban musu ba daidan su ba. Kar mu je wa Allah bayan muna aiki da rashin ba daidan su ba. Wannan ba hanzari ba ne a gurin mu yan uwa. Wayannan yan batsan da kullun suna hawa mambarin annabi suna yin batsa, suna faɗan maganganun da in ka ji su sai ka ji kunyar kanka. Wayannan ta ya za a karɓi kyawawan halayen annabi Muhammad a hannunsu? Wannan annabin mai kunya, wannan annabin mai kawaici, wannan annabin mai dukkanin kyawawan halaye, da kanshi Ubangiji ya kalle shi, ya rantse da rayuwarsa, ya ƙara kallon shi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi ma wata rana ya kalli ubangijinsa ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na ya min tarbiya, ubangiji na ya kyauta tarbiya ta gare ni. Manzon Allah molin Allah ne. Allah yana ce da shi subghatallah, kaga rinin Allah, kaga rini na Allah. Wa man ahsanu min Allah subga, wa yafi Allah iya kyan rini? Wallahi babu wanda ya fi ka ya ubangiji. Ka rina manzon Allah da kyawawan ɗabi'u. Duk duniya har makiya sun amince da cewa ya fi kowa hankali a duniya. Har kafiran sun rubuta kai ne na ɗaya a duniya. A gurin wayannan 'yan batsan, a gurin su za mu koyi halin wannan annabin? To su sun koya ne? Su suna da abin da za su ba mu ne? 'Yan uwa ku sani, wallahi wanda ba shi da abu bai taɓa ba da shi ba. Ku yaƙi da son zuciyarku, kar ku bari san rai da jin zaƙi da kuma daɗin murya ya ɗauke ka. Wallahi wata jahannama ta fi wannan muni dan uwa. Kare karka ya baro ka. Kowa yayi mai kyau ya sani. Muna iya tunani mai yawa idan za mu zuba hannun jari mai sana'a. Muna iya tunani mai yawa idan za mu zaɓi makarantun da za mu yi. Muna iya tunani mai yawa idan za mu zaɓi kwas ɗin da za mu karanta a jami'a. Muna iya tunani mai yawa idan mun zo auren matar da za mu aura. Muna iya tunani mai yawa idan mun zo lalubar gidan da za mu gina. Muna iya tunani mai zurfi yayin da muka zo zana gidan da za mu zauna. Isa ba ma irin wannan tunanin domin ganin mun gina rayuwar mu ta lahira, ita ce mai ɗorewa fa. Matasa, ku ne goben wannan al'ummar tamu. Matasa, a kafaɗa ku goben ƙannenmu take da 'ya'yan 'ya'yanmu. Matasa, idan kun lalace kun zama 'yan tasha kamar waɗannan malaman, waye zai wa 'ya'yan namu tarbiyya? Waye zai wa 'ya'yan namu tarbiyya? Waye zai kalli 'ya'yan namu? Me za mu gaya wa 'ya'yan namu? Gobe muna da bakin yi musu faɗa? Me za mu ce musu mun zo yi musu faɗa? Bayan ba mu gane ma muna abin da ba daidai ba. Ka bincika kowane ɓangare na malami, kar a harɗe ka wuri guda, ka zama Salman al-Farisi yadda ya riƙa binciken gaskiya yana neman manzon Allah. Kai masani ne, ka san cewa wannan addinin a rarrabe yake, ƙungiya ƙungiya, firka firka. Da kai nake matashi, kar ka takaita kanka akan wata firka. A'a, kai mai neman gaskiya ne, ba mai neman san rai ba. Ka kutsa kowace, ka yi tambaya a kowane ɓangare, ka karanta kowane littafi, kuma ka tambayi kowane malami. Kar ka taƙaice kanka wurin fuska ɗaya. Kar ka ce ni ɗan wuri kaza ne, ba zan tambayi ɗan wuri kaza ba. Idan kana tambayar kowane ɓangare, ka dawo gida ka zauna kai tunani, kuma ka roƙi Allah Ubangiji ya ɗora ka kan fahimtar gaskiya, wallahi Allah zai sanar da kai. Allah zai mayar da zuciyarka zuwa gurin da nan ne Allah ke dacewa da shi. Jama'a, ƙarya ta yawa a cikin addinin nan namu. Addinin yana yin ƙasa yayin da ƙarya take yin sama. Wahala ta yi yawa, ƙarya ta yi yawa yan uwa. Idan baka ɗauki wannan ma'aunin ba, wallahi zaka tafi a malam malam ɗin wani ɗan iskan malami baka sani ba, kuma zaka je wa Allah, domin ajali yana iya kiran ka ko yanzu ko an jima, baka da uzuri. Ubangiji in ya tambaye ka ni'imar hankali da ni'imar ƙwaƙwalwa da na baka, me isa baka yi amfani ta wurin gano gaskiya ba? Yan uwa, ku tuna fa, cikin jahannama shedan fa tsine wa yan wuta albarka yake, yana ya ku taron tsinannu la'anannu, ce ai kai ne ka ja mu, ce akwai wanda na kama hannunsa na jashi? Bari dai san zuciyarku ne kawai, kuna bi ni ma na ƙawata muku shi. Ka tuno abokina, kar fa ka zama a cikin wannan al'amarin na yau ne ko na gobe. Abokinka nawa ne ya mutu?
Nawa ka sani wa'anda kowane lokaci za su iya mutuwa? Ba wace aka sai ka tsufa sannan zaka mutu ba. Ka fara tun daga yanzu nan, ka buɗe tunaninka da kwakwalwarka, ka gane komai a yadda yake. Wallahi Allah zai nuna ma gaskiya. Allah ka ba mu wucewa lafiya. To dan uwa, na ƙare da wannan nasihar ne, sai kuma shirinmu na gaban sha Allahu zan shiga a marhala ta uku, wato yayin da addinin Musulunci ya shiga ƙasar Fasha, kuma da yadda suka karɓe shi da kuma yadda al'amura suka ci gaba da tafiya. Sai gaba ta huɗu, ita ce gabar Islamic Golden Age. Daga nan kuma sai in kawo gabar kasancewarta a ƙarƙashin mulkin wato Ottoman Empire, daular Usmaniya kenan. Daga nan kuma sai mu ƙasa shigo bayan yaƙin duniya na ɗaya, bayan yaƙin duniya na biyu. Daga nan sai mu gangaro har zuwa juyin juya halin revolution da aka yi, sai kuma mu gangaro har zuwa wato inda ake ciki a yanzu. Wannan tafiya ce mai ɗan nisa, amma dai za mu jira mu roƙa in Allah ya ga dama barin mu mu ƙarasa, to za mu ƙarasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.